Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya dai a gurin da Sarah Jack ta ce, "Don haka komai tsanani ina son ka, ba zan rabu da kai ba, sai dai mu mutu tare. Burina na farko ya cika, sai in tafi kan na biyu." To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Samir ya ce, na fuske bel ɗin daga hannunta na yi gaba zan fita. Ta sake riƙo ni, na juyo kuwa na wanke fuskarta da mari. Na lura ya shige ta sosai, na ce, "Ni kuma na yi miki alƙawarin kin saya wa kanki tashin hankali." Na murɗa key ɗin na fice daga da sauri. Amma ko da na koma ɗaki, tashin hankali da baƙin cikin abin da ya faru shi ya biyo ni. Na zauna gefen gado, na dafe kaina da hannayena, na yi shiru, na yarda kuka ma daɗi ne, don ni zuciyata ta farfasa take yi. Na kasa ko da zubar da hawayen bare na ji daɗi. Tarin tashin hankalin ga salloli a kaina wanda ita Sarah Jack kwata-kwata ba ta san da su ba. Gashi na aikata abin da na fi tsana a duniya. Ga dattin da yake jikina. Na daɗe a nan zaune, sannan na tashi na shiga ban ɗaki don na yi wanka, na yi sallah. Samiha, ni kaɗai ne a cikin bathroom ɗin, amma na dinga jin nauyi da tsoron irin wankan da zan yi. Ai har na gama rayuwata ba zan manta wannan rana ba. Har cikin dare na kasa barci, ga Din baya nan, ban san ina ya je ba. Don dama idan ya je gun wasu friend ɗinsa, wani lokacin idan dare ya yi masa yakan kwana a can, sai da safe in gan shi. Na niyyar fita tun a daren in sayi giya in sha, don an ce tana gusar da baƙin ciki, amma ban samu ba. Ko a washe gari ban je class ba. Abin har ya fi jiya tsaya min a rai saboda ina ganin duk classmate ɗina ko duka school ɗin sun san abin da ya faru tsakanina da Sarah Jack. Da gaske zancen giyar, don ko da na sha sai na fara jin sanyi a cikin raina. Ina kwance na yi rubda ciki sosai a kan gado. Na zura hannuna ƙasa da ragowar kwalbar giyar a hannuna, na ji an turo ƙofa an shigo. Din na ji a kaina yana tambaya ta. Ban ba shi amsa ba har sanda ya ƙare min kallo. Ya dawo da kallonsa kan ragowar kwalaben da na sha. Da sauri ya ɗaga ni zaune, ya karɓe ta hannuna. Na ce sai ya bani, muka dinga jayayya, ya fi ni ƙarfi a lokacin, ya ƙwace ya fita da ita har da ragowar kwalaben. Din ya sa na yi wanka ya kwantar da ni, na daɗe ina barci har washe gari. A ranar Din bai je ko ina ba, muna ɗaki tare yana kula da ni har dare, sai da ya ga na dawo cikin natsuwata yake tambaya ta dalilin da ya sa na sha barasa. Abin da bai taɓa gani na yi ba. Bai taɓa gani na yi ba. Kuma ni na taɓa gaya masa cewa shan giya saɓo ne. Na kalle shi sosai na sake dafa kaina don har a lokacin bai dawo daidai ba. Na ce, "Din, me kuma ya rage na yi yanzu bayan komai na yi? Din, na yi zina." Da sauri ya kalle ni ya maimaita abin da na faɗa. Amin, na maimaita abin da na faɗa. Ya ce, "Of course na yi zina da Sarah Jack." Sannan na faro masa tun farkon da Sarah Jack ke son na yi wani abin da ita har zuwa lokacin da na fita daga restaurant ɗin, abin da na iya ganiya da supermarket ɗin. Ƙarshe na ce, "Ka san Sarah Jack kwata-kwata ba mutum ba ce?" Din ya yi shiru yana kallo na, na lura labarin ya tsima shi sosai don ko magana kasa yi ya yi. Ni ma kuma ban sake tanka masa ba saboda ni ma sauƙin zuciyata nake nema. Kwana da yini na lura Din shi ma ya kasa sukuni, ya daina walwala. Tun daga lokacin sau ɗaya na ga ya fita wajen awarsa 2 ya shigo ya sake kwanciya, duka bai ce min komai ba game da yanayin da muke ciki dukkanmu. A kwana biyun ne tun safe da na shiga wanka na fito na tarar Din ya fita, har zuwa dare ban gan shi ba. Ɓacin rai ma ga rashin natsuwar zuciya ya hana ni in fahimci yanayin canjin ɗan canjin da ya ɗan ƙaru a cikin ɗakin namu. Wallahi Samiha, sai ma washe gari da safe in duba kan gadon Din Tunanina ko ya dawo ya kwanta ban jin ba, sannan idona ya faɗa kan takardar da ya bar mini, kuma ya yi min yadda zan fahimci cewa tawa ce. Na miƙe na ɗauka. Samir ya sake rufe ido ya ce sau ɗaya na karanta wasiƙar Din, amma ko harafi ɗaya bai ɓace min ba har yau. Kin ji abin da ya rubuta min cikin harshen Turanci. Ya ce, "ST, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, haƙiƙa na cuci kaina, na ci amanarka, na ɓata zumuncinmu. ST, ka zame min wani gudan jini a jikina wanda nake jin ka sosai a tare da ni. ST, ba ni da kowa a duniya sai kai, mahaifiyata ma an daɗe da turo min ta rasu, don haka na gama yanke ka a gare ni, na san za ka taimaki rayuwata, amma duk wannan sai na cuci rayuwatawa ta hanyar yaudarar ka da abin da ka fi tsana a duniya. ST, ina mai baƙin cikin sanar maka da cewa Sarah Jack da ni ta haɗa baki ta zuba maka cocaine cikin drinks da abinci domin cimma wata manufarta da ban santa ba, a yayin da ta kwaɗaita min rayuwarta muddin buƙatarta ta biya. ST, ka taɓa ce min babu abin da neman mata zai ja min sai da na sani, gashi kuwa na fara yi shi tun yanzu. ST, na yi kuka, na yi kuka na rabuwar da zan yi da kai, ba zan iya zama ina kallon ka cikin baƙin cikin zuciya ba, wanda ni ne sila. Na gwammace in sanar da kai da kaina kafin ka je, sannan in yi nesa da kai. ST, na riga na san cewa ba za ka taɓa auren Sarah Jack ba. Sannan kuma kai ɗin mai tsafta ne, na san ba za ka taɓa yarda wani abin ya haɗa ku ba. Hakan ne ya sa da ta yi mini alƙawarin kanta ni kuma na yarda da buƙatarta ba tare da na fahimci abin da take nufi ba. ST, cikin abin da ka ce min saɓo ne har da kisa, na yi da na sanin neman mata tun da saɓo ne, to na san muddin na yi kisa zan yi da na sanin shi ma wata rana, amma da hannuna zan kashe Sarah Jack saboda baƙin cikin da ta samu mu duka biyu. ST, ka yi haƙuri ka yafe mini, na fi ka baƙin ciki sosai a yanzu. Na yi kuka da tun da uwata ta kawo ni duniya ban taɓa yin shi ba saboda zan rabu da kai. Na bar school kwata-kwata, dama karatun kai nake yi wa. Dole ce ta sa na barka. Dean. A hankali takardar ta zame, na yi shiru, ba ma na son in ci gaba da wani tunani saboda kada zuciyata ta kamu da wani abu. Na kalli yanayin ɗakin, duk wani abu mai mahimmanci na Din ya kwashe. Na zube a kan gado na dafe kaina don jini na nake tamkar zai tafi ya bar ni. Na jima ina tsoron tuna wani abin da ya danganci Din saboda ba na son na yi tunani mai tsayi, don haka na tattara na ajiye komai ma a gefe. Na koma maraya a school, komai na canja, inda nake yini daban, inda nake cin abinci daban, inda nake karatu daban, ko hira ba na yi da mutane. Din kuwa na ba raina duk inda ma ya tafi zai dawo, amma a hakan ko hotonsa ba na son in kalla saboda ɓacin rai ne zai zo min sabo. Domin a lokacin muna shirye-shiryen zana jarabawar mu ta ƙarshe, ina son in fito da daddy na abin da yake so. Shi ya sa duk inda za a fama min ciwo sai in bar gurin. Sai Jack ta yi kamar ta rabu da ni, amma duk wani ƙwaƙƙwaran motsi nawa a tafin hannunta yake. Na gane haka ne ta hanyar inda nake ɓuya na yi karatun exam, a tsammani na ba wani mahalukin da ya san ina gurin, amma tsirik na ga Sarah Jack a gabana. Kallo ɗaya kawai na yi mata na ci gaba da abin da nake, shi ma ɗin don in tabbatar da ita ɗin ce. A yadda na ji tana magana, ta ce ta zo ne mu yi masalaha, kamar masalaha kenan a tsakaninmu, in yarda zan aure ta. Amma idan ban yarda ba, tana da hotunan da ta ɗauke mu tare a sanda muke cikin wani hali. Za ta jira ranar da zan bar school, za ta bi ni ta miƙa su ga iyayena. Dole dai ta san za a yi wani abun a gurin. Ina jin ta kamar dutse da take magana. Na gane so take ta yi blackmailing ɗina. Na ji ta ce ni kaina ba zan san za ta bi ni ba, sai mun isa zan gane. Ban yi niyyar yin magana ba, amma na kalle ta na yi yar dariya na ce su iyayen nawa su za su zama shaidun dad ɗinki idan an je kotu, don wallahi a gabansu zan barma miki wuƙa kowa ya huta. Da idona na ƙara tabbatar mata da haka. Kuma wallahi har cikin zuciyata Sami haka na shirya. Shikenan dai ko na san idan na kashe ta nima kashe ni za a yi. Amma wallahi abin da ta yi min na san na rage zafi idan ni na fara kashe ta. Ana gobe za mu fara exam, hankali na ya ɗan tashi ban ga Din ya dawo ba.
Gashi final exam ce. Har washe gari da safe na tashi da wuri na ina bincikar Din kafin a shiga. Har intanet na shiga tun 6 na safe ina neman inda ya shiga, ban samu ba. Don ban ƙara safe time yayi na shiga paper. Hankali na ya ƙara tashi sosai. Na ɗauka Din da wasa yake zai zo ya yi exam, amma shiru. Na san shi ma da shi ne ba zai iya zama ba idan bana nan. Ba yadda ban yi ba, babu shi, babu dalilinsa, sai seat ɗinsa. Babu kowa, ga bala'in tsaro da muka samu a lokacin saboda final exam ce. Na ƙara tabbatarwa Din ya bar ni, ya bar komai ma, domin har muka zana paper uku Din bai yi ko guda ɗaya ba. Kasancewar da akwai interval tsakanin exam ɗinmu ya sa muka samu damar yin karatu sosai. Ina zaune jikin bishiya na yi shiru ina tunani, karatun ma na kasa, sai ga Jennifer. Classmate ɗina ce, amma ba ma wata hulɗa. Sai in ce ni ko gaisuwa ba ma yi, ba mu taɓa yi ba, amma dai mun san juna. Ta same ni da batun son in ƙara yi mata bayani kan wani course da za mu zauna exam ɗinsa a gaba. Ban wani ƙi ba, na yi mata bayaninsa sosai yadda za ta fahimta. Kwana 3 Jennifer na zuwa ta same ni akan irin haka, amma mukan ɗan jima kafin mu rabu. Wallahi har ga Allah Samiha, babu wani abu da na fahimta daga Jennifer, amma ashe ita akwai manufa ta daban da ta kawo ta. Kamar yadda a wata haɗuwa da muka yi, bai fi sauran paper huɗu gaba ɗaya mu gama ba, take sanar min ita fa ta daɗe tana sona, kawai ba ta son rikicin Sarah Jack ne, shi yasa bata taɓa tarata ta gaya min ba. Na dube ta da kyau, na riga na san Jennifer ba tun a lokacin ba. Baturiya ce ita ma, amma ta fi Sarah Jack nutsuwa. Na cewa Jennifer idan har tana son mu ɗan dinga gaisawa kafin mu rabu, ta ajiye wannan a gefe. Da kuma tabbatar mata sosai abin da take buƙata kenan. Abin da nake buƙata kenan amin. Ta kuma nuna min tabbas ta ajiye, sannan na ci gaba da yi mata bayanin abin da bata fahimta ba. Amma can cikin raina har ta fara min ciwo na zuci, don wallahi fargaba na ji ina ji a lokacin. Na dai danne ne kawai ina ƙwarara zuciyata. Kin san Allah Samiha, sai in ce tun daga wannan rana rabona kenan da na ga Jennifer, sai da muka haɗu a shekaran jiya. Abin da ya faru, na fito exam kenan na ƙarasa hostel, police suka tare ni. Ban san me na yi ba, amma suka tasa ni zuwa station. Ba wani laifi ne ba, amma ana tuhumata da na san Sarah Jack. Na ce na san ta. A nan ake yi min bayani, ta ce ni boyfriend ɗinta ne. Don haka an kama ta dumu-dumu da ƙoƙarin kisan kai ga Jennifer, domin har ta yanki wuyanta. Kuma ta same ta sosai, yankan ya shige ta sosai. Don a lokacin Jennifer ma tana can gadon asibiti ana ƙoƙarin ceto ranta. Na yi shiru a zuciyata na ce saura kuma ni kenan. Tunda haukan Sarah Jack ya fara kisa. Duk maganar da ake yi mini ban iya cewa komai ba sai yadda aka yi da ni. Sau ɗaya na ga Sarah Jack a gurin. Amma har a lokacin babu wani alamar rusuna a fuskarta ko a jikinta. Na zuba mata ido sosai ina tunanin me Sarah Jack take so a tare da ni ne da har take shirin yin kisan kai a kaina. Lokuta da dama ina yin da na sanin komawa ta business department a duk lokacin da wani rikici ya faru tsakanina da ita, ciki kuwa har a sanda na ido yau zan yi kwanan police station. Tun muna yara Samiha, Daddy ke sanar mana muddin za mu yi farin ciki da jin daɗi, to wata rana mutum zai tsinci kansa cikin baƙin ciki da damuwa. To idan hakan ya faru, ana son mutum ya yi imani, domin imanin nashi ake son gwadawa. Don haka har cikin daren ranar ban yi bacci ba, na kasa kwanciya saboda ko ina ba daɗi. Na tashi zaune ina ta addu'a a raina, saura bai fi sati guda duka na gama karatun gaba ɗaya ba, amma gashi a yadda yake shirin ƙare mini. Babu halin na auri Sarah Jack ta ko'ina, amma da na aure ta ko da ba na so, domin a samu sauƙin bala'i. Kwana 2 babu wani ƙwaƙƙwaran laifi a kaina, amma an ƙi sakina. Ba ni kuma da ko wanda zai yi beli na, dama Din ne, Din kuma Sarah Jack shi ita ma ta raba mu. Daga station ɗin suka raka ni, police suka raka ni na zana paper guda biyu. Aka sake dawo da ni. Wallahi Samiha, Na ɗanɗana rayuwa a wannan lokacin. Babu mai zuwa ganina sai sau ɗaya da wata ƙawar Jennifer ta je, a gurinta na ji bayanin komai yadda abin ya faru. Haukan kishin Sarah Jack ne ya tashi, ta gama har sau biyu da Jennifer, shine ta riske ta da faɗa. Kafin wani lokacin ta zare bindiga, ita Jennifer ce ta buge bindigar ta faɗi wani gurin. Kafin wani yunƙuri ta zare wuƙa ta yanke ta a wuya. Ihunta ne ya shigo da mutane aka ƙwace wuƙar da ƙyar. Jennifer ta faɗi riƙe da wuya, daga nan bata sake sanin inda take ba. Ita ko Sarah Jack ko gezau so ta yi a barta ta ƙarasa ta. Abin ba ƙaramin ɗagawa dad ɗinta hankali ya yi ba, bai san 'yar sasa ta zama haka ba. Shi kuwa dad ɗin Jennifer ya ɗauki zafi abin sosai, domin a halin da ake ciki ana shirin shigar da abin kotu. A lokacin da na sami wannan labarin, kwana 2 ya rage mana mu zana final exam mu bar school. Kuma tun sati guda da ya wuce 'yan school ake ta bikin gamawa. Cikin dare na tashi na yi addu'a ta ko'ina, ina roƙon Allah ya kama mafita, domin muddin aka shiga kotu har da ni, na san babu ranar fitata daga Oxford. Ban san iya sallolin da na yi ba a daren ranar. A washe gari ne ranar da yammaci daddy na ya sauka a Oxford, amma ni ban sani ba, ban san da zuwansa ba. Shi ma kuma bai samu ganina ba. Haka ni ma sai da safen da aka fito da ni zan je in zana final exam muka yi ido huɗu da daddy, har kuka na saboda farin ciki da jin daɗi. Amma a wannan lokacin ba a yarda mun tsaya da shi ba, mun dai hangi juna. Sai bayan mun dawo ya samu ganina. Daddy ma ba daga Najeriya yake ba, ya daidaici lokacin ne ya taho daga Koriya ya tafi da ni, ya riske wannan abin. A taƙaice dai ya gane a kaina ne a rikicin ya faru. Shi ma godiyar da ya yi wa Allah abin bai sa an shiga kotun ba, ana sauran kwana 2 dai a shigar ɗin. Kai Samiha, wanda duk ya rasa iyaye ya yi kuka. Da taimakon Allah da na daddy da na kuma ƙarfin abin da ya saki ya sami beli na da ƙyar a kwana 2. Shi ma don ba wani laifi ƙwaƙƙwara a kaina. Shi kuma dama daddyn Jennifer ya ce ba ruwansa da ni, dama fushinsa a kan Sarah Jack ne. A kwana biyun nan daddy na ko abinci baya iya ci bare bacci, ya tashi hankalinsa sosai ganin wahala ce ɗanya idan an je kotu. Allah ya yanke. A ranar kuwa ina fitowa da kansa ya raka ni hostel na kwashe mahimman abubuwa na muka bar Oxford. Daga nan Koriya muka wuce, sai da muka yi sati 3 sannan muka wuce gida, don sanda na baro Oxford kamar ba ni ba. Har yau kuma ko da yawo ban kuma zuwa ba, takarduna ma daddy ya koma ya karɓo mini. Cikin Sarah Jack da Jennifer ban kuma ganin kowa ba sai a shekaran jiya da muka haɗu da Jennifer. Kin ji take ce min Sarah Jack ɗin daddynta ma ya maida ta America. Ita ma bai yarda an je kotun ba, ashe aka kashe wutar a station. Ya biya diyar maƙudan kuɗi sosai. Ranar da ta fito sai da ta tambaye ni aka ce daddy na ya zo mun tafi. Sai da ta yi kuka. Daga baya ta yi murmushi ta ce kamar ita za ta ci wasan, amma ashe ni zan cinye tun da gashi na tafi na barta. Ita ma yadda ƙawar tata take gaya mata, tana gama faɗar haka ta shige jirgi shi ma da bala'i da 'yan sanda sannan ta shiga. Ita yanzu Jennifer tana aiki da World Bank, take gaya min ta kusa yin aure. Samir ya ɗago ya kalli Samiha, duk fuskarta ta canja. Ya zuba mata ido ya ce, kin ji, sai a daina kishin Jennifer. Ita ma kallonsa take har ya dinga mamakin yadda take kallon nasa kamar mai jin tsoronsa. Sannan a hankali ta janye idonta, ya kira sunanta ya ce, Samiha, me kuma ya faru? Ta sake kallonsa, idonta ya cika da ƙwalla, ta ce, Samir, to ni me yasa kake sona? Ba ka son Sarah Jack da Jennifer bayan sun fi ni komai? Ɗan yatsa ya ɗora mata akan leɓe ya ce, kada ma ki kuma cewa haka, kin fi su komai, darajar ma ba ɗaya ba ce ba. Ina so ki san abin da ya faru da ni a kaina ne da Sarah Jack, shi yasa na faro miki tun daga farko. Na tabbatar sona a cikin naman halittar Sarah Jack yake, yayin da ni kuma ko ɗigo babu a tare. Na san kuma tabbas ni ma Allah ba zai bar ni haka ba, don haka na san son ki ɗanɗana min aka fara yi in ji yadda abin yake. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.